Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu wanda kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu saurare. Tare da ni Fatima Mas'ud na Dabo. To, har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Captain Sadiq, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tashar tamu mai suna Kaftan Hausa Novel TV Channel. Ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan mai saurare bai manta ba, mun kwana ne a daidai inda kaɗan-kaɗan ya duba agogo, ɗago kai yayi yana kalle-kalle, can ya hango Abba. Washe baki yayi ya ƙarasa da sauri ya rungume Abba ya ce, "I miss you. I miss you more, son," tare da shafa saman gefen fuskarsa. Buɗe masa murfin mota ya shige, shi ma ya zagaya ya shige, direba ya ja su. Mom ce zaune a bedroom saman sofa, ta sha danƙareren leshin ta green mai ratsin white flowers, an mata bubu da leshin mai kyau, ta sha ɗauri ture ka ga tsiya, gashin ta ya leƙo sai ƙamshi yake tashi, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Daidai parking space direba yayi parking, Alhaji ya fito shi da Sadiq. Yaran Sadiq sai ƙamewa suke tare da kwasar gaisuwa wajen Alhaji. Washe da baki suka shigo cikin gida da sallamar su. Jidda da ke zaune a falo suna wasa da Jamal ƙanin Hanan ɗan Bilkisu. Da gudu Jidda ta ruga wajen Grandpa ta rungume sa ita da Jamal. Ɗaukar su yayi yana cewa, "A a a, my little children, kun girma, musamman Angel. Angel, me Daddy ke baki? Kin ƙara girma." Dariya ta ce, "Grandpa, kullum Daddy sai ya bani fresh milk da safe." "Good girl, yanzu kin fara cin abinci kenan." Washe baki tayi. Mom ce da ke saukowa downstairs a hankali ɗauke da murmushi kan fuskarta. A hankali Alhaji ya ɗago kai ya haɗe wani miyau muƙwat yana binta da mayun kallonsa. Katse masa tunani tayi ta hanyar cewa, "Abban Sadiq, sannu da zuwa. Yauwa, ya hanya? Alhamdulillah. Kun zo kun fara cika Grandpa da surutu ko?" cewar Anty Bilkisu da fitowarta kenan daga bedroom. Washe baki suka yi su duka. Anty Bilkisu ta ce, "Oya, ku wuce ku yi wasa." Hanan ce ta zumburo baki ta ce, "Mommy, na fa girme su, ni ai bana wasa." "To yayi, uwar mata." Mom ta bushe da dariya tare da jan hannun Alhaji suka wuce bedroom. Ita da kanta ta taimaka masa ya cire kayansa ya shige wanka, inda yake ta zuba mata soyayya. After one hour Alhaji ne ke saukowa daga steps shi da Mom, sanye yake da jallabiya milk ya fito sak bafulatani, glass na manne akan fuskarsa. Dining area suka wuce, lokacin kowa ya hallara. Mom ta ja ma Abba kujera ya zauna, ita ma ta zauna. Mom ta fara serving nasu lunch. Kuskus ne da miyar dankali, ta ji kaji sosai a ciki, sai lafiyayyen soɓo mai sanyi ta zuba ma Abba. Cikin nutsuwa suke lunch, inda Sadiq ke feeding Jidda da Jamal. Bayan sun gama kalaci, Fatu ta kwashe kwanukan ta wanke ta wuce gidan su Fatsima suka wuce rafi. Tafe suke suna tsokana, don har yanzu da suka fara ƙirgen dangi ba daina tsokanar suka yi ba. Fatsima ce ta ce, "Fatu, kalli wancan, ba ɗan mai gari ba ne da Kandala? Ƙur'an shi ne tab, aiko ya ja ma kanshi tonon asiri, taho mu ƙarasa." Ɗan mai gari ne da Kandala mai talla suke aikata masha'a bayan bishiya. Da sauri su Fatu suka ƙarasa. Cikin ɗaga murya Fatu ta ce, "Asirinku ya tonu, billahi lazi kamar a gaban mai gari," cewar Fatu. Bala cikin sauri ya fara maida zariyar wandonsa shi yana zaro idanu. Kandala ta fara gyara riga za ta ɗau tulunta. Fatu ta kada baki ta ce, "Ƙur'an ba inda za ku, mun kama kwartaye ehe. Ke ni sa'an ki ne? Zan ci ubanku fa." Yana magana cikin borin kunya. Yar shewa Fatu ta ce, "Billahi lazi Bala ka raina mana wayo. Mun kama ku kuna iskanci shine dan baka da kunya zaka zage mu. To ƙur'an sai mun tona, dama ranan nan na ɗauki gyaɗar Kandala ta min rainin wayo. To zan je na faɗa ma malam abin da kike in kin fito talla." Ƙwalla Kandala ta fara matsewa tana ba ma Fatu haƙuri, shi ma Bala haka, har ya musu alƙawarin zai ba su Murtala, sannan suka haƙura suka tafi suna dariya. After lunch Sadiq ya kwashe su Jidda da Hanan da Jamal zuwa shan ice cream sosai sun je yawo. Daga nan ya wuce da su Minjibir Park. Cikin jin daɗi suke wasan su, duk inda ka kalla a wajen yara ne da manya ke hutawa, har ma Turawa. Resting chair ya samu ya zauna yana kallon su Jidda yadda suke wasannin su cikin nishaɗi. Daga nesa kuwa 'yan mata sai yaba kyansa suke da tsarin shi. Wasu mamaki suke kar dai a ce duk yaran nan nashi ne, dan iyakar haɗuwa Sadiq ya haɗu. Wasu ma sai jan su Hanan suke a jiki don su samu damar yi ma Sadiq magana. Ganin ba wasa a fuskarsa yasa suka haƙura. Ba su suka bar Minjibir Park ba sai gab da magariba. A daidai parking space yayi parking ya fito riƙe da hannun Jidda, Jamal kuma na kafaɗarsa. Yaran shi yayi ma alamar su kwaso kaya da ke cikin motar su biyo shi da su. Haka ko aka yi, suka kwaso kayan. Ba komai ba ne sai kayan zaƙi kala-kala da teddies da kayan wasa da ya sai masu. Anty Bilkisu na zaune a falo saman three seater, Hanan ta rugo ta faɗa jikinta tace, "Mommy, ye 'yan matan mommy sun dawo." Bata ida rufe bakinta ba Sadiq ya shigo yana cewa, "A sister, ke kaɗai ce a falon? Mom fa?" Tana part ɗin Abba. "Ok, ina Baba Jummai?" Tana kicin. "Ok Hanan, kira min Rabi'a ta amshi kayan nan ta kai min su ɗakin Angel." "Ok uncle." Rugawa tayi kicin ta kira Rabi'a, sanye take da farar riga mai dogon hannu sai mini skirt, da alama wannan kayan uniform ne na 'yan aiki. Har ƙasa ta duƙa ta gaishe shi tare da amsar kayan ta wuce da su bedroom ɗin Jidda. Sadiq ya ce, "Sister, ni zan wuce masallaci, maybe sanda zan dawo kin tafi. Ai kwana zan yi a gida." Waro idanu yayi ya ce, "Gidan naki fa?" Yar shewa Bilkisu tayi tace, "Ka manta mai gidan baya nan, sai gobe zan koma." "Oh haka, har yanzu bai dawo ba?" "Eh." Sannan Sadiq ya sa kai ya fice zuwa masallaci. Duk wata gona da ke da bishiyar mangwaro sai da suka leƙa suka tsinko nunannu. Daga nan suka biya wajen Shafi'u mai rake suka amso bashi, a cewar sa duk sanda Bala ɗan mai gari ya ba su Murtala za su biya sa. Bayan sun yi tafiya mai nisa Fatsima tace, "Kai wallahi na gaji." Fatu tace, "Ai sai da nace maki su zubar da ruwan tulun. Idan mun koma gida sai mu ce biyo mu akayi muka fasa ɗiban ruwa. Kwarankwatsa dai Fatu wayo gare ki, amma kin san wani abu?" "A'a, sai kin faɗa." "Ƙara mu je da ruwan ƙur'an saboda mun daɗe. Haka kuma fa ga wancan Malam Ɗalhan ɗin sai sauri yake ya je ya fara zalunci. Ke dai bari." Ƙara gyara tsayuwar tulunta tayi, "Kin ko iya ƙarin jiya Fatu?" "He he, yo tun yaushe na iya shi. Ke ni fa Malam Ɗalha ne bai mun ba, shiyasa bana bashi hadda, amma ƙur'an na iya." "To billahillazi yau sai kin bashi, saboda yau ban shirya ma bugu ba. Ko bishiyar nan da muka hau na maƙale ɗuwawuna sai zinga yake." Fatu ta kwashe da dariya tace, "Sai ki je gida kiyi gashi da ruwan ɗumi in maki na mai tafasa." Cikin sallama ta shigo gida, Inna ta amsa, inda sabo ya kamata ta saba da wannan baƙin halin na Fatu. In ta je ɗiban ruwa sai ta shekara bata dawo ba. "Inna, ina abinci na?" Yana madafi, kwanon Samira ta jawo, tuwo ne miyar kuka. Ya sha man shanu sai ƙamshi yake. Loma ɗaya zuwa biyu tayi Fatsima tayi sallama cikin shirinta na zuwa makarantar allo. Tare suka zauna suka ida cin tuwon, zata ɗau hijabinta kenan Inna ta leƙo daga uwarɗaka tace, "Yanzu saboda Allah Fatu sai na ce kiyi wanka zaki yi komi? Rabon ki da wanka tun shekaran jiya, wuce kiyi wanka nan ku tai makaranta." Baki ta turo gaba tana diddire diddire. "Gaskiya Inna ni ki bari sai na dawo nayi." "Ai fa baki fita sai kinyi wanka." Da kuka da komai Fatu tayi wanka sannan ta fito suka wuce makarantar allo. Zaune suke a falo suna hira cikin nishaɗi, su Jidda sai wasa suke. Anty Bilki tace, Ku dai baku gajiya da wasa. In ce ɗazu ba Minjibir Park kuka je ba da uncle ba? Duk wasan da kuka yi a can bai ishe ku ba ko? Oya ku wuce ku shige bedroom kuyi bacci. Su duka suka haɗa baki wajen cewa, "Sorry mummy," tare da langwaɓe kai. Duka falon aka bushe da dariya. Abba ya katse dariyar da cewa, "Yauwa, gobe ina son ku shirya da wuri, za mu je family meeting." "To Allah ya kai mu Alhaji," inji Mom. Sun daɗe sosai suna hira a falo sannan kowa ya tafi part nashi, inda su Jidda suka maƙale ba su kwana ko.
Ina ba sai part ɗin Sadiq. Haka ko akai, da yake shi mutum ne mai son yara. Ɓangaren su Alhaji ko sosai suka zuba soyayya tare da gwada wa junan su yadda suka yi kewar junan su. Sosai Alhaji ke gwada ma Momi salonsa. Daga nan suka lula duniyar ma'aurata. Zaune suke, Malam Ɗalha sai amsar hadda yake da zabgegiyar bulalar shi a hannu. Burin shi bai wuce ya ga su Fatu sun kasa ba, ya wanke su da bulalai. "Ke, tashi ki bani taki hadda." Cikin tsiwa Fatu ta tashi ta fara karantawa. Masha Allah, cikin murya mai sanyin daɗi. Ni Malam Ɗalha ko sakin baki yayi har ta gama, sannan ya koma ya zauna gwiwa a sage. Tsalle-tsalle suke kamar ba dare ba cikin bedroom ɗin Sadiq, wasan filo suke, haka shi ma ya shige cikin su, wasan su suke cikin nishaɗi. Haka shi ma Sadiq ya biye masu, shi ma kamar ƙaramin yaro. Suna haka har bacci ya kwashe su. A hankali ya sa hannu ya buɗe durowa ya ciro hotunan shi da na Kausar na maƙale a ƙirjin shi. A hankali wasu hawaye masu zafi suka zubo masa, ya sa bayan hannun shi ya goge. Ba zai taɓa mancewa wannan ranar ba. Bayan sun gama wasan filo, shi da Kausar suka je waje suna wasan ruwa. A nan suka yi hotuna da kyamara. Cikin sanyin murya ya ce, "I miss you, my wife." Yana rungume da picture ɗin har bacci ya ɗauke shi. Duk yadda Malam Ɗalha ya so ya daki su Fasima, yau dai bai samu hanya ba har aka tashi. Cikin sallama ta shigo gida, Babba na tsugunne yana shanya zogale. Washe da baki ta gaishe sa. Babba ya ce, "'Yar albarka, har kin dawo kenan?" "Eh Babba, na dawo." "Masha Allah, ana dai karatu dai ko?" "Eh Babba." "Ai haka ake so." Ƙoƙarin cire hijabin da take ta ce, "Babba, ina Inna?" "Ayyo, ai yanzu innaki ta leƙa gidan su Fatima. Baki haɗu da ita ba?" Eh. Bata ida rufe bakinta ba sai ga Inna ta shigo. Sun daɗe suna hira sama-sama, daga nan Inna ta shige madafi. Bathrobe ne sanye a jikin su Jidda, suna ta tsalle-tsalle a cikin ɗakin Sadiq. A hankali shi ma ya fito daga toilet kamar wanda ke jin tausayin ƙasa. Babu alamar walwala a tattare da shi, kasancewar yau ji yake mutuwar Kausar ta dawo masa sabuwa. Yaran ne suka haɗa baki wajen cewa, "Daddy, good morning." "Morning too, my little children." Fridge ya buɗe ya ciro fresh milk ya zuba musu a cups, kowa ya sha. Anty Bilkisu ce ta shigo part ɗin cikin sallamar ta ita da Rabi'a. Sadiq na ƙoƙarin ya shirya su. Anty Bilki ta shigo ta ce, "Ah bros, yaran nan sun hana ka hutawa ko?" "No." "Oya, ku wuce mu je, Baba Jummai na bedroom ɗina tana jiran ku." "Okay mami." Suka fice a guje. Gyaran murya Anty Bilkisu ta a hankali ta shafa gefen fuskar Sadiq wanda ya lula cikin duniyar tunani. A hankali ya ɗago idanunsa ya ja numfashi ya ce, "Sister," tare da ɗaura hannun shi saman nata. "Baby, wai me ke damun ka ne? Gabaki ɗaya ka canza, yau a ganka da walwala, gobe a ganka ba walwala." Hawayen da ke maƙale a idanunsa yayi ƙoƙarin maidawa, ya ƙaƙaro murmushi wanda iyakar shi lips ɗinsa. Ya ce, "Sister, ni fa ba abin da ke damuna." "To shikenan, na ji. Me yasa kake koran masu kula da Jidda? Why? Ka fi so ka ci gaba da kula da ita da kanka ne, bayan ka san hakan ba zai yiwu ba saboda kana zuwa aiki? Ka gani Baba Jummai ba yarinya bace, bata iya ɗawainiyar ku kai da Jidda, sai dai na mom. Haka gyaran bedroom naka ka hana kowa ya ma sai ita. Mai yasa baby ka canza?" Ta ida maganar cikin rawar murya. Langwaɓe kai yayi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Sis, ni fa ban canza ba, kawai dai 'yan aikin ne ba su je sister, shi yasa da na ajiye kuɗi sai su ɗauka. Baba Jummai ce kaɗai bata ɗaukar abin da ba a bata ba, kuma ko aikin ba su wani iya ba sai shirme." "To na ji. Yanzu dai ga Rabi'a tana falon ka, za ta fara gyara ma ɗaki daga yau kafin Baba Jummai ta je ƙauye ta samo maka good girl wadda bata da ɗan hali." Ɓata fuska ya ce, "Sis, kin please ka yi haƙuri for some days, baby." "To sis." Peck ya mata a hannunta ta masa a goshi, sannan Anty Bilki ta ci gaba da cewa, Kai sauri ka shirya, ka san yau akwai family meeting." "I know, gani nan fitowa." "Okay." Rabi'a na takure saman one seater cikin uniform ɗinta na 'yan aiki wanda bata tunanin Sadiq ko giyar wake ya sha zai yarda ta masa aiki, saboda sau biyu yana kama ta zata masa sata. Anty Bilki ta ƙaraso washe da baki ta ce, "Rabi'a, daga yau zaki fara aiki a nan part ɗin na wani ɗan lokaci. Please ki kula saboda na lura ba son aikin naki yake ba." "To," ta ce tana mai da Numfashi tare da washe baki Anty Bilki ta sa kai ta fice. Fatu, Fatu! Na'am Inna. Zo nan, waɗannan kayan wa kika bar mawa su? Rabon ki da wanki har kin manta. Wai yaushe zaki fara tsafta ne Fatuha? Eh, kin fara girma amma kullum rashin jin ki daɗuwa yake yi. Yi maza ki wanke su tas ki shanya. Kuka ta sa har da birgima a ƙasa tana cewa, Ƙur'an Inna ban iya wanki. Ban iya wanki ba, kwaran kwatsi, alƙawalin Allah. Bakinta Inna ta bige ta ce, wallahi in baki wankin nan ba baki zuwa gaɗar, tunda baki san kin girma ba. Kuma in dai Baba Jummai ta zo, kina ji kina gani zan barta da tsarabar taki. Matse ƙwalla tayi ta ce, to Inna zan yi. A kar ma ki, ai ba dole. Inna ta fara tattare kayan za ta shige da su ɗaki. Jiki a saɓale Fatu ta amshi kayan ta fara wankin. Tsaye yake gaban dressing mirror yana feshe jikinsa da turaren intensive mai sanyayyen ƙamshi. Sanye yake da shirt blue mai dogon hannu sai jeans dark blue. Hannun shi maƙale da agogon silba na zallar azurfa. Farin glass ɗin shi yasa ya fito kamar Balarabe. Ba ƙaramin kyau yayi ba, amma fuskar nan ɗaure. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin sa aka yi, ya juyo tare da furta, "Yes, come in." Rabi'a ce jiki ba ƙwari, kallo ɗaya ya mata ya watsar cikin kakkausar murya ya ce, "What? Dama kai nake jira ka fita na gyara bedroom ɗin." Wani irin kallo ya ƙara wurga mata, ya matso gab da ita yana jifanta da kallon tsana ya ce, "Kin san Allah, zan fita ne na dawo, wallahi na shigo ɗakina na ga ban ga tsinke ba. You will see." Fu ya ja ya fita ya bar ta sai ɓari take yi. A hankali yake takowa downstairs, fuskar nan tamau. Dining area ya wuce, lokacin kowa ya hallara za a fara breakfast. Gaishe da iyayen nasa yayi tare da yi masu peck a goshi, sannan ya samu waje ya zauna. Anty Bilki ta yi serving ɗin kowa suka fara cin abinci. Mom na lura da Sadiq dan ba wani cin abincin yake ba, ga fuskar nan tashi ɗaure. Haka shi ma Abban nashi yake lura, inda sabo ya kamata su saba da irin wannan halin nashi. Yau da fara'a, gobe babu. A hankali yake cin abincin, loma uku zuwa huɗu ya miƙe. Mom ta ce, "Son." "Yes Mom." "Har ka ƙoshi?" "Eh, na ƙoshi." "Amma ka san ba za mu shirya ba ko? Wannan ai ba abinci ka ci ba." Abba ya amshi zancen da cewa shi yasa Jidda bata son cin abinci, shi yake koya mata hakan. Shagwaɓe fuska ya ce, "Abba, na sha fresh milk a ɗaki da yawa, shi yasa bana jin yunwa." "Lallai dama fresh milk abinci ne," in ji Anty Bilki. Ɓata fuska ya kuma ya ce, "To ni ina sha na ƙoshi." Langwaɓe kai ya ce, "Angel, wai Daddy ne ya koya miki rashin cin abinci?" "No Daddy, kai da kake cin plate biyu." Kowa na dining sai da yayi dariya, har da Sadiq ɗin wanda tun tashin shi bai yi dariya ba. Mom ta ce, "Oni Jidda, wato kare daddyn ki zaki ko?" Mom ta yi zancen tana lakace mata hanci. Ba ita ta gama wankin ba sai yamma liƙis ta wanke ta suka fita. Inna washe baki tayi ta ce, "Ko ke fa ɗiyar babbanta." Turo baki tayi gaba tare da zubar da ruwan ɗaurayar a maguji. Inna ta ce, "Oh, fushi ake da ni dan na ce ayi tsafta." Sallamar Baba ce ta katse mata zance. Washe da baki ya shigo haɗe da sallama. Ledar da ke hannun Baffa Fatu ta amsa. Ya ce, "'Yar albarka, yau wanki aka yi kenan." Inna ta amshi zancen da cewa, "Ka san ko faman da na sha da ita sannan ta yi wankin? Ki ce min dai matsa mata kika yi. Ai dama kai baka ganin laifinta. Fatuha dama ledar nan tsarabar yalo ce na maki." Washe haƙora tayi ta ce, "To Baffa, na gode. Yauwa 'yar albarka." Inna ta shige ƙurya ta kwaso ma Baffa abincinsa. Cikin jin daɗi ta gama wanke yalon ta zuba masu Inna, sannan ta ɗau nata da na Fatsima ta fice. Duka duka a nan za mu dakatar da shirin. Ku tarbe mu a shirinmu na gaba domin jin ƙarashin labarin.